الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل خلق الله، سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وقدوتنا إلى ربنا صلى الله عليه وسلم، الصادق الوعد الأمين، سيد الخلق أجمعين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله ساداتنا المطهرين وصحبه الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya zagayo mu wannan sati mai albarka, sati na biyu cikin fara wannan karatu na littafin al-muqaddimatul izziyatu lil jama'ati al-azhariyya. A yau muke zama na biyu da kuwa cewar Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai a wannan rana ta Asabar, wacce take daidai da 23 ga watan Disamba, wata na 12, miladi na Annabi Isa alaihi salam 1445, wanda yake daidai da 11 ne ko 10 cikin ga watan Jimada Athani, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam 2023, miladi Annabi Isa 2023, hijira 1445. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa haka. Kafin fara karatu, muna maraba da manyan bakinmu wanda suka sharrafa wannan majalisi mai albarka, Sarki Sharifai, wanda yana daga hannuna na dama. Muna muku maraba da shigowa. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara lafiya, Allah ya bar zumunci. Mun kwana kan nukta ta farko a babi na farko, faɗin malam: fala yasihhu alwudu'u minhu wala al-ghuslu wala al-istinja. Ana maganar ruwa wanda ɗaya daga cikin qualities nasa, ko duka ko biyu daga ciki ko duka ukun gaba ɗaya, ya zama babu shi, ko quality na launin ruwan, kalarsa, ko quality na yanayin sheƙin ruwan, ko quality na ɗanɗanon ruwan. To idan ɗaya daga cikin waɗannan qualities ya zama ruwa bai cika su ba, ko biyu daga ciki ko duka uku, alula ba ta inganta da wannan ruwa. Idan ya zamo bai da koda guda ɗaya, to kaga min al'aula in ya zama bai da duka, ya zamo ba za a yi amfani da shi. To da ɗayan da biyun da ukun duk hukuncin su ɗaya. Ruwan da launinsa ya jirkita kai tsaye, irin jirkita ta wani abu ya rusku da shi, ba na ɗabi'a ba, ba na asali ko na matabbata ba inda ruwan yake, kai tsaye alula ba za ta yi ba da wannan ruwa da sai dai ka nemi ruwa wanda yake tahiri kuma mutahhir. Haka nan idan ɗanɗanon ruwan ya sauya daga wato ɗanɗanon al'ada, ko kuma sheƙin ruwan ya sauya daga sheƙin al'ada. Don mun yi wannan bayani a satin da ya gabata. Da haka inda muka kwanke, amma da ce fala ya sahhu wudu'u minhu, alula da wannan ruwa baya inganta, kuka ce ba ta inganta. Alwudu a larabci namiji, mu kuma a Hausa mace ce alula. Duk da alfanci kamar ba ku da wannan abin da ake kira tazkiri da ta'anifi majazan, an fahimta? Wato akwai jinsi da ake bawa abubuwa ko da ba su da halitta ta namiji, ba su da halitta ta mace, amma za a ce abu kaza namiji ne, abu kaza mace ce. Wannan kuma itlaqi na waqi shi yake ba da haka. Yanzu ka ce fankan nan, fanka mu a wajen mu a Hausa mace ce, an fahimta? Idan na ce fitila, ita ma mace ce. Littafi kuma namiji. Kuna da wannan alifanci? Ba ku da shi? Yanzu na ce na shiga mota ta, na shiga mota ta, ta ɗin nan da na ce ta nuna mota mace ce, an fahimta? Amma na ce na shiga ɗaki na, na ɗin nan shi ya nuna wato ɗaki namiji. To yadda Larabawa suke da tasmiya majaziya, wato tasmiya majaziya, haka mu ma a Hausa muna da wani. To in za mu fassara mai yanci, fala yasihhu alwudu'u minhu, alula ba ta inganta, ba baya inganta da wannan ruwan, wala ghusl ko wanka na shari'a, wala istinja'u ko kuma tsarki na shari'a. Shi akwai alular da ba ta shari'a ba, Ƙwarai kuwa, alular da 'yan bal suke ta shari'a ce? Ba ta shari'a ba ce ba. Su ma sun san ba alula suke ba, za dai ma su kira ta da alula ba gaba, amma dai za ka ga gaɓɓa ne suke wankewa inda suka yi gumi, hannayensu da fuskokinsu da ƙafafuwansu. Wannan alula ce? Wanke-wanke sunansa da jike-jike. Haka nan wanka, shi ma wanka akwai wanka na shari'a, akwai wanka na tabarruki, wanka na jin sanyi ko kuma na al'ada na wanke najasa ta jiki. To ita ma ba wannan ake nufi ba, ana nufin wanka na shari'a. An fahimta? Da kuma istinja'i, shi ma istinja'i akwai istinja'i da ba na shari'a ba, tsarkin da ba na shari'a ba. Yanzu duk wanda ba musulmi ba yana yin tsarki, duk da ba kowa ba, wasu ba su yi, wasu kuma suna yi. To wanzu wannan tsarkin ba tsarkin na shari'a ba. An fahimta? Abin mamaki, za ku rinka shiga ban ɗakuna sai ku rinka ganin ana ajiye toilet paper. Kuna gani ai? Toilet paper, toilet paper nan fa wato kayan tsarkin wasu ne. Wasu da iya wannan suke tsarki kuma ya wadatar da su. Ga ruwa. Allah, mun gode maka da ni'imar musulunci.
Amin.
To sai gaba da za mu tashi ta gaba. Malam ya ce wal mutaghayyiru, a duba littafi. Wal mutaghayyiru bit tahir, duk ruwan da ya jirkita ya sauya amma da abin da yake mai tsarki. An fahimta? Tahirun mai tsarki ne shi, mai tsarki ne. Abu mai tsarki ya shiga cikin abu mai tsarki, daman a hankalce da tunani bai kamata a ce ba mai tsarki ba ne ba, amma dai karatun kuma yana gaba. Yanzu kana da ruwa, sai shayi ya zuba a ciki, za a ce wannan ruwan ya zama najasa? Shayi ai ba najasa ba ne ba. An fahimta? Amma kuma ruwanka na al'ada zai jirkita idan shayi ya shiga, zai jirkita idan kunu ya shiga, haka ne? Zai jirkita idan zuma ta shiga, zai jirkita idan ragowar wato abubuwan da suke ba najasa ba sun shiga, dole. To don haka idan haka ta faru, ya zamo ga ruwa na al'ada wanda yake tahiri mutahhiri, alma'u tahur ko alma'u mutlaq, ya zamo ruwan da yake tsatsarka ya shige shi, amma an fahimta, almutaghayyir wanda zai sauya shi, to wannan ruwan zai tabbata a tahir lakin ghairu tahurin, ba zai zamo ruwa mai tsarkakewa ba. Ruwan da shayi ya zuba da duk misalan da na baku ya zuba a ciki, ba za ka ɗauka kai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan uku da aka ambata ba, ko alola ko wanka na shari'a ko tsarki na shari'a. Yusta'malu fil adat, yusta'malu za a yi amfani da wannan ruwan fil adat cikin ayyuka na al'ada, cikin ayyuka na al'ada. Daga ayyukan al'ada akwai girki, haka ne? Girki ai ba aikin ibada ba ne ba. Da haka za ka zuba kai abin da za ka yi da shi na girki da sauran ayyukan gida, amma harkar ibada ba za ka yi ba. Shine ce wala yusta'malu fil ibadat, ba za a yi aiki da shi cikin ibadodi ba. Wala yusta'malu fil adati wala yusta'malu fil ibadat. A'a, wannan akwai kuskure a nan. An fahimta? Ƙari ne, ku duba ku gani. Za ku ga ya sa yusta'malu fil adat wala yusta'malu fil adat, ya ce kuma wala yusta'malu fil ibadat. Haka ne? To gaskiya ƙari ne.
Yusta'malu fil ibadat.
Kawai. To ni nawa ƙarawa suka yi. Kun gani?
Na.
Baya zuwa karatu? Ba a ji. To, kun gani? Abinda ya ce a nan zai zama wato kuskure ne tabi'i. Cewa suka yi, suka ce wai yusta'malu fil adat, sai suka ce kuma wala yusta'malu fil adat. To kaga bracket sun ya kawo wala yusta'malu fil ibadati bayan kuma wala yusta'malu fil adat. Da haka wannan shi za a ce inda da biro da an bani. To kaga nan zai zama ƙari ne na tabi'i yawa. Da haka za a yi aiki da shi cikin ayyuka na al'ada, wala yusta'malu fil ibadat, ba za a yi aiki da shi cikin ayyuka na ibada ba. Da fata ana gane karatu. Kuma batu da ake na wani abu ya shiga cikin ruwa, ba dole sai ya zama ruwan gashi wani abun ya riske shi ba, a shi ruwan mai tsarki zai iya riskar kuma abin da yake, an fahimta, zai iya jirkita shi. To duk hukuncin ɗaya ne, sawa'un roba ce da ruwa a ciki ko.
Buta ko jarka wani abu ya shiga a ciki, ko kuma wani abin ne a ciki aka zuba ruwan, in dai ruwan ya jirkita kawai ake magana. An fahimta? Sawa'un ruwan ne a ciki ko kuma ruwan aka zuba. Yanzu jarkar da take da wani abu na mai jirkita ruwa a ciki, in ka ruwa a cikinta kai tsaye wannan ruwa ya tashi daga ruwa wanda yake mutlaqi, ruwa wanda yake tahuru. Ana gane karatun? To idan mun fahimci haka, sai gaba ta gaba. Malam ya ce mana wal mutaghayyiru bin najis, duk ruwan da ya jirkita da najasa, najisun, shi ma najasa ne. La yusta'malu fi shay'in min al'adat, ba za a yi aiki da shi cikin wani abu na al'ada ba. Saboda kiyaye lafiya. Addinin mu addini ne wanda yake protected din lafiyar mu, shi yasa ba zai ban mu hatta da a cikin ayyukan mu na al'ada mai wani abu wanda zai cutar da mu. Da haka duk wanda najasa ta shige shi, kai tsaye a zub da shi, ya yi expire. Ana fahimta? Ana ganewa? To ai ba najasa ba ma, yanzu ka ɗau daga dabbobi, akwai dabbobin da addinin mu ya ce mana muddin suka taɓa abu kan mu amfani da wannan sai mun wanke. Annabi sallallahu alaihi yana cewa idza walagha al-kalbu fi ina'i ha falyughsal sab'an aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu kare idan ya zo cikin kwano yayi lallage, annabi ya ce a wanke wannan kwanon har sau bakwai, a wanke wannan kwanon har sau bakwai. Ku ji wata kimiyya ta manzon Allah. Wato duk wankin da za ka yi akwai irin cutar da wannan wankin zai fitar, ba za ta fita tas bai zamo ba wani athari na wannan lallagen sai ka wanke har sau bakwai. Kaga duka wato kula da lafiya ce. Daman shi annabi ana turo shi ne domin ya mura'ati, ya kula da dukkanin rayuwa al'umma. Wanda zai ce maka wai addini iya alakar bawa da Allah ne kawai, ba duniya a ciki, ba rayuwarka a ciki, so yake cuce ka. An fahimta? Addini all rounder ne, ya haɗe dukkanin rayuwar mu gaba ɗaya. Ke banta mu ma privacy mu na banɗaki sai da addini ya mana bayani ake so. Ana gane karatun? Wala yusta'malu ko wala fi shay'in min al-ibadat, yadda ba za a yi aiki da shi cikin ayyukan al'ada ba, to mafi kyau ya zama ba za a yi aiki da shi cikin ayyukan ibada ba. Ana ganewa? To tambaya anan, yanzu kamar kwata wannan da ruwa yake wucewa, najasa ce ko ba najasa ba ce? Me yasa?
Ta tara abubuwa da yawa.
Na'am, wannan hukuncin al-mutaghayyiru bin najisi najisun shi zai janyo ka ce da kwata najasa. Saboda me? Saboda ta jirkita da abin da yake na najasa. Amma kwata da bata jirkita da abin da yake na najasa ba, najasa ba ce. Kuma wannan shine asalinta. Asalin kwata magudana ce ta ruwa, haka ne? To da ta taƙaita a iya magudanar ruwa sai dai ta zamo ƙazanta, amma ba najasa ba a wani lokaci. To amma da ya zamo akwai abubuwan najasa da suke biyowa ta gidaddajin mutane, ko bawali misali, ko da shi shi kaɗai ne, ko a wanke wato kayan ƙazanta na yara da sauransu, ya zo ya bi. An fahimta? Wannan jirkitar da cakuduwar da ruwan da yake wucewa ya da wannan najasa shi ya janyo kwata ta zamo najasa kai tsaye. Da iya ruwa ne yake wucewa, yanzu irin ƙasashen da suka ci gaba da za ka ga wani ma wani garin wallahi sai ka shiga ka fita ba kwata ko shara. Sharar gidan da ka zauna ma akwai inda za ka zauna gama rayuwarka ba ganta ba, saboda kai in ka tara taka lokacin ma da za a zo a ɗauka a zubar baka sani. An fahimta? Akwai wuraren da ma ka ma tara shara a gidanka matsala ne kai kanka, saboda duk wata ko duk sati ko sati biyu za a zo a auna ta gwargwadon nauyin ta, gwargwadon abin da za ka biya. Ta yaya za ka yi ka tara shara a gidanka? Yanzu ko Ingila abin da suke kenan. Shi yasa za ku ga bature idan ya sai kaya a shago zai cire kwalin da ledar da komai ya ajiye musu a shagon, ya tafi da iya kayan da ya siya, saboda yana tsoron wannan heaviness din, zai tafi da wani abu mai nauyi gida ya zama masa kajaga. Ana gane karatun? To shi ne wata ta zama wani najasa saboda najasa ta rusku da ita. Sai karatu na gaba, malai ce wa idza taghayyara, idan ya jirkita shine alma'u, alma'u ai wa idza taghayyara alma'u. An fahimta? Ya shafa fa'ilin anan saboda already ka san akan me ake ma magana. Ana ma magana ne akan ruwa. Wa idza taghayyara alma'u, zaka kaddara ruwa. Idan ruwan ya jirkita bima huwa min qararihi, da.
Da abin da yake daga cikin matabbatar ruwan. An fahimta? Me matabbatar ruwa? Gurbin da ruwan yake, da an kashe ta da ya fi, na fi jin daɗin haka. Shi kansa rikodin ɗinmu zai fita, musamman na wayoyin nan, saboda takan ɗan ikonta yana tashwishi. Ana fahimta? Bima huwa min qarari, da abin da yake a gurbin ruwan. Alqarar ai almakanu. An fahimta? Kamar ya ce mana bima huwa min makani, da abin da yake a gurbin ruwan. Gurbin ruwa kamar ina da ina? Gurbin ruwa na al'ada kamar kogi, kamar rafi, kamar kwazazzabo, kamar rijiya, kamar zaza, kamar kududdufi. Haka ne? Kamar mai kuma?
Aka maka da tafki, tafki ba.
Kamar tafki. Duk ƙararu ne, duka waje ne na ruwa. Kun san ita duniya ruwa fa ya ninninka ƙasa yawa. Kuma ita kanta ƙasa akan ruwa take. Wata hikima ta Allah da kudura da mashi'a ta kasa. Wato ƙasar a cikin ruwa take, akan ruwa take, kuma bata narke ba. Saboda me? Qayyumu samawati wal ard, shi ya tsare ta. Da dai zagonyewa za ta yi ta narke gaba ɗaya. To qararu ke wajen da ruwa yake. Gashi duk mun ba da misali. Sai ya ce me? Ya sauya kan tura kamar ƙasa, ƙasar da ruwa yake. Idan ruwa ya zamo yana a wani waje, to ƙasar da take ta wajen za ta iya tasiri kansa. Haka ne? Yawwa. Shi ne ce kamar ƙasa, wal milh, kamar gishiri. Akwai inda gishiri ne kuma ruwa yake a wajen, kaga dole idan ka ɗanɗana shi zaka ji test na gishiri. Musamman cikin Nijar akwai irin waɗannan wuraren. A ce ka ɗibi ruwansu ka sa a baki in baka saba ba, musamman a ce ka saba da ruwan daɗi irin su faro ɗin nan da su Swan da Test One da sauransu, za ka ji ya yi maka ƙarfi sosai. To akwai irin wannan. An fahimta? Haka ne? Eh. Wannan wurati ko? Eh, bayan gishiri akwai kuma kanwa ko? Yawwa, akwai kanwa, duka yanayi ne na ƙasa na waje wanda yana iya tasiri. Au bima tawallada minhu, ko kuma da abin da ya haifu daga cikin ruwan. Shi ruwa akwai wani sinadari a kansa wanda zai iya tsoro da wani abu. Shi ne ba mu misali, ya ce kan tuhlabi, kamar kainuwa. Shi ne ake cewa kainuwa da shan Allah. Idan ana so a yabi mutumin da ya zama wani abu, ana tunanin ba zai zama ba, hankali ba zai iya taɓa kawowa ba. An fahimta? Sai a ce kainuwa da shan Allah. Saboda ita kainuwa Allah shi ya sanya ake take fitowa. Saboda a al'ada ƙasa ita ce take tsoro. A al'ada ƙasa ce take tsoro. To sai ga ruwa ya yi yau. Yanzu kamar bado, bado ai akan ruwa yake fitowa shi. Haka ne? Kamar kainuwa ita ma akan ruwa take fitowa. To yanzu duka waɗannan abubuwan da aka ambata za su iya tasiri akan ruwa. Za ka iya ɗiban ruwa ka ji yana ƙanshin bado. Bado ƙanshi ƙanshi ne da shi. Ha? To, a rufa masa asiri. Mutumina ne, muna makarantar allo, ina son bado sosai. Kusan kullum sai na siya, saboda yana maganin yunwa. Lokacin yaro da in ya ci ɗaya da ƙyar ma, in ka sai wani babban ma ba za ka iya cinyewa ba. Musamman har da littattafan ciki, kun san littattafai ne kamar tumburkuma. To in ka haɗe duka ka ci, ka je randar malam ka ɗibi ruwan sanyi ka sha, to shikenan. Sai ka yi ta addu'an bakin ka, ba abin da yawa zafi. To shi ne da haka duka waɗannan za su yi tasiri a cikin jirkita ruwa. To in ka ga haka, kakka damu kanka, kai tsaye amfani da wannan ruwa. Sunansa alma'ul mutlaq, sunansa alma'ul tahur at-tahir mutahhir. Ruwa ne ingantacce wanda za ka yi dukkanin aikinka na ibada da shi. Ana ganewa? Yawwa. Aw bi tulil mukthi. To akwai kuma wanda yake jirkita bi tulil mukthi, da yawan zamansa a waje ɗaya. An fahimta? Kamar gansa kuka da take wato samun ruwa, take riskar ruwa. Mafi yawa jarkokinmu da muke amfani da su a gida daga duka da gansa kuka a ciki. To shi ma wannan ba wata matsala. An fahimta? Ko da ruwanka ya sauya kala, ya ɗan yi kore kore, Ko ya sauya ƙanshi, an fahimta ne, babu matsala a cikin wannan. Fa innahu la yadurru, mala ya ce wannan baya cutarwa, wa yusta'malu fil adati wal ibadat. Za ka yi amfani da shi cikin ayyukanka na al'ada, za ka yi amfani da shi cikin ayyukanka na ibada. Mu tafi karatu na gaba. An gane wannan? To sai malam ya ce wa idza waqa'a fil ma'il qalil ka aniyatil wudu'i lil mutawaddi'i wa aniyatil ghusli lil mughtasili najasatun. Wannan shi malaman zauri sun kira fa'ili. Akwai abin da malaman sun kira fa'ili, wato a lugha ko ka ce a balaga akwai abin da kira taqdimi da ta'khiri ko lafi da nashri.
Na'am.
Wato za a ɗauko jumla, maimakon fa'ilinta ya zo a farko bayan fi'ili kai tsaye, wanda al'adar fa'ili yana biyo bayan fi'ili, to sai an gama jumlar gaba ɗaya sai a ga fa'ili. Wannan kuma ya ɗan ba mu misali ne, ɗan ba da ƙafa ya kaɗan, sai ka tafi askari za ga ya zaƙinta. A nan za ka ga yadda ake wannan wasan, duk da ba wasa ba ne ba, amma wasan ƙwaƙwalwa ne, an fahimta? Saboda ai ana shi isa ake karatun bayan wannan a yi wani bayan haka ne abin ya yake mataki mataki, ba wai lokaci ɗaya ba. Najasatun shine fa'ilinka da aka mu ɗauko shi. Kun ga najasatun ɗin nan, to kowa ya kallon mun ita wacce ku ja mata layi, sai ku ce wa idza waqa'a najasatun. A ɗauko mun najasatun ɗin nan a kawo mun ta kusa da waqa'a. Wa idza waqa'a najasatun, wa idza waqa'a, idan najasatun, najasa, waqa'a ta faɗa. Ana ganewa? Idan najasa ta faɗa, me yasa ba a ce waqa'at najasatun ba? Saboda mace ce. Me yasa ba a ce wa idza waqa'at najasatun ba, aka ce waqa'a? Saboda ya halatta. Ai najasatu ta zama mace, ba mace ta hakika ba, mace ce majazan. Ganin dama aka yi ta zama mace dan ta zo da ta'i. Haka ne? Ta'i ce ta nuna mana mace, amma tana da halitta irin ta mace da shi. Kawai wad'i aka ga dama aka ce mata haka. To duk abin da ba mace ba ne na hakika, an fahimta, to ya halatta zaka iya kiransa lamirin namiji. Shi yasa aka ce wai za waqa'a, tare da maza ma zaka iya sa musu ta'un a ka'idar larabci. Da Allah ya ce qalat al-a'rabu amanna, qalat al-a'rabu, al-a'rabu mata ne, aka sa musu ta'i saboda ya halatta. Ana ganewa? Ku yi haƙuri, na ɗan bugar kata ɓangaren lugha, ko da ana ce min almaliki, wani zubin za ku ga nakan ɗan fizge na koma wani ɓangaren daban dan karatun da ya fita yadda ya kamata. To idan najasa ta faɗa a ina? A ina? Fil ma'il qalil, a cikin ruwa wanda yake ɗan kaɗan. Fil ma'il qalil, cikin ruwa wanda yake ɗan kaɗan, ka aniyatil wudu'i, kamar ƙwaryar alula. An fahimta? Aniya, al'aniyatu ƙwarya ko mazubin ruwa shine aniya. Ga wancan hadisi na kawo muku ɗazu ko? Idza walagha al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a. Kaga fi ina'i ahadikum, cikin ƙwaryar ɗayan. To ƙwarya ita ce mazubin ruwa a lokacin da ake rubuta wannan littafi da kuma zamanin da suka gabata. Yanzu ba mu amfani da ƙwarya. Ko rigar Fulani ka je buta za ka gani. Haka ne? Ko rigar Fulani ka je buta za ka gani. To kaga a ma'ana ta zamani wacce za mu fi fahimta, sai mu ɗauko butanmu ko gwangwani na alula sai mu sa. Sai mu ce idan najasa ta faɗa a cikin butar alula ko cikin gwangwanin alula, haka ne?
Na'am.
Lil mutawaddi, ga mai alula, wa aniyatil ghusl, ko najasa ta faɗa a cikin bokiti maimakon ƙwarya, bokiti na wanka ko jacuzzi.
Na'am.
An san jacuzzi ai ko? Jacuzzi ƙaramin swimming pool da ake yi a banɗaki, wani ɗan rami haka, wata roba da ake yi haka ta masu isa wanda za su shiga ciki ta jin daɗi a ciki. To shine, to idan najasa ta faɗa irin wannan lil mughtasili, ga mai wanka, wani irin wanka na shari'a, walam tughayyirhu, walam tughayyirhu. Na tsallake muku najasatun dan me? Na kai muku ita inda za ta fita. Kuma ya zama wannan najasa da ta faɗa cikin ko buta alula Ko robar wanka ya zama bata sauya wannan ruwan ba, bi ma'ana najasa ce ɗan kaɗan, fa innahu yasihhu at-tathiru bihi. Yace fa innahu, haƙiƙa wannan ruwan, yasihhu at-tathiru bihi, tsarki yana halatta da shi, za ka yi aiki na shari'a da shi. Me isa? Saboda kunzumin ruwan mai tsarki ne. Rahama ta addininmu ba za ta sanya wannan ruwa ya expire ba. An fahimta? Yau a ce ga ruwa cikin bokiti, ɗan tsallin bawali haka, wanda bai wuce ka ƙirga shi ba lokacin da yake zuba, misali, a ce wannan ruwa ya lalace, akwai mashakka a cikin wannan. Shi kuma addinin mu yusrun, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, addini yusrun, addini sauƙi ne, sauƙi ne. Akwai sauƙin da yake wannan?
Na'am.
Babu sauƙin da yake wannan. Su fa al'ummatan da suka gabata fa, a shari'o'insu in ka duba furu nasu, za ka ga bambancin da yake tsakaninmu da su ma nesa da sama ne, bambancin sama da ƙasa, bambancin sama da ƙasa ne tsakaninmu da su. Mu yanzu gashi muna iya masallaci a ko'ina, duk inda sallah ta riske mu za mu. Amma al'ummar da ta gabata ba haka ba ne ba. Sai a inda annabinsu ya ce nan Allah ya umarci ku sallah, in ba kai ciki ba, ba ta karɓu ba, ba za a karɓu ba. Najasan nan da za a ce in ta ballatse ka, ka wanke, ko ma wato ka yayyafi in ka gane inda take, haka ne? In kuma ya zama ta rikitar da kai ka wanke, to su inda najasa ta samu kayanka sai dai ka yanke maimakon ka wanke.
Ya salam.
Sai dai ka yanke. Duk wanke wanda kai ba za ta gamsar ba, ba za ta gamsar da shari'a ba. Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Bil mu'minina raufun rahim.
Rahim.
Da haka sai ma da yake cewa lakin, an fahimta?
Na'am.
To duk inda kaga lakin, aka ce ga wani abu ya halatta, lakin ta biyo baya, karhanci. Haka malamin suka ce. An fahimta?
Na'am.
Da abin da aka faɗi halaccinsa, kaga lakin ta biyo baya, to karhanci. Da haka lakin sai dai yukrahu idza wujida ghayru. Kun ji karhanci? Yawwa. Yukrahu, an kyamata ai amfani da wannan ruwan, idza wujida ghayru, idan an samu waninsa.
Allah.
Makruhi, shi kuma makruhi ɗaya ne daga hukunce-hukuncen shari'a guda biyar, kamar yadda kuka sani. Makruhi shine abin da rashin aikatawa yafi, shine makruhi.
Na'am.
Amma idan ka aikata baka da zunubi. Kamar yadda wajibi shine abin da ake umartar ka kai, dole kai, in ka ƙi kana da zunubi, idan kai kana da lada. An fahimta?
Na'am.
Kishiyar wajibi ba alharam, shi ne abin da in ka aikata kana da zunubi, in ka ƙi kana da lada. An fahimta?
Na'am.
Akwai kuma almubah alladhi yatasawa fihi at-tarafan, wanda in kai lada zunubi ba a maganarsa, in ka ƙi lada zunubi ba a magana. Zaɓi ne na kanka, ko ka yi ko ka ƙi, wannan shine mubahi.
Na'am.
An fahimta? In ka yi ba lada ba zunubi, in ka ƙi ba lada ba zunubi. Duk da a wajen sufaye akwai ɗan bambanci kaɗan.
Allahu Akbar.
Su suna ganin mubahi akwai irin mubahin da Allah ke ba da lada a ciki. Su kuma kun san daman ahlul ma'ani ne su.
Na'am.
A komai suna ɗaukar na sama. An fahimta?
Na'am.
Su a wajen ahlullah, ahlul tazkiya, ahlul ishara, wato lokacin da mutum ya ƙudurci niyya kyakkyawa cikin aikin mubahi, Allah zai bashi ladan wannan niyya. Ya samu lada ko bai samu ba?
Ya samu.
Yanzu kamar cin abinci, cin abinci ko ya sani mubahi ne. Da yawan muna cin abinci a matsayin mubahi, bi ma'ana ba a ba mu lada. In mun ki ci ba za a ba mu zunubi ba, in mun ci ba za a ba mu lada ba. Amma su suka ce a'a, idan ka nawaici cin abinci domin ka samu ƙarfi na tsayawa don ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala, za ka samu wannan lada.
Allahu Akbar.
Wa anta idza tanwi li aklin taqarruban ala ta'ati ar-rahman sara li qurbati.
Na'am.
Kai ne zaka ci abinci, to yi niyyar ka ci wannan abincin ka samu himma da azama ta ka tashi kai tsawon dare, ko ka tafi ka je kai wani aikin alkhairi, Allah zai baka wannan lada.
Allahu Akbar.
An fahimta?
Na'am.
Yau wato mu bambancin fiqhun mu kenan da sauran fiqhu.
Na'am.
A kullun sai mun dawo da karatun gida. An fahimci mubahi, to sai mustahabbi, ko wanda shi kuma yin sa shine me kishiyar mustahabbi? Makruhi, wanda barin sa shine. To sanin waɗannan hukunce hukunce yana da amfani, yana da amfani ƙwarai.
Musamman a wannan zamanin da kafirta musulmi ya zama abu mai arha, abu mai sauƙi a wajen wasu daga musulmi. Saɓanin fahimta da bambancin mazahibu da ra'ayoyi cikin fatawoyi da matsaloli, wannan abu ne tabbatacce kuma ba zai taɓa gushewa ba. An fara shi tun a zamanin farko, tun a ɗaliban addini na farko, sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka yau ka zo ka ce al'umma ta kan kalma ɗaya da wannan ma'anar, da ma'anar fahimta ɗaya, ra'ayi ɗaya, ganewa iri ɗaya, san abu ne wanda ke mustahil, abu ne wanda ke ba zai taɓa yiwuwa ba. Ana ganewa? Yawwa, wani akan makruhi fa sai kafirta ka, abinda makruhi ne sai kafirta ka. To shi yasa wannan bayanin daki daki yana da amfani. Mu koma cikin karatu jama'a. To idza wujida ghayru ko mun gama gaban farko, to sai karatu na gaba. Wal ma'ul musta'malu, shi ruwa wanda aka yi amfani da shi, al ma'ul musta'malu. Bar ne tambaya kan na zama teacher centered. An fahimta? Malamai education suna da nau'ikan classroom guda biyu. Akwai student centered ko method, akwai teacher centered method. To ni al'ada ta, tun da digiri na farko na karanci education, Islamic studies, ya kamata na riƙa ɗabbaka abin da aka koya mana. Student centered method shine abin da ke mafi kyau. Tambaya dan a samu communication a ajin: menene alma'ul musta'mal? Na'am.
Wanda za a yi amfani da shi wajen ibada.
Ruwan da
Za a yi amfani da shi wurin ibada.
Ruwan da za a yi amfani da shi wajen ibada. Ka yi ƙoƙari. To ba wanda zai kokarta? Alma'ul musta'mal. Na'am, ba.
Wanda za a yi amfani da shi wajen girka abinci.
Ruwan da za a yi amfani da shi wajen girka abinci. Na'am. Ragowar ruwan alwala. Na'am. Mun sami wato fatawi guda uku, aktharu min qawlayn.
Wajen alwala.
Ruwan da za a amfani da shi wajen alwala, alma'ul musta'mal. Na'am. To mu ista iya abin da muka ji. Jama'a, abin da ake nufi da alma'ul musta'mal shine ruwan da ya buga bai, ruwan da aka yi amfani da shi, ba aka rage ba ko wanda za a yi ba, a'a, aka ya buga bai yayin yin alwala ko yayin yin wanka, shine al-musta'mal alladhi istu'mila fil wudu'i aw al-ghusl, shine al-musta'mal. Yanzu idan aka kawo ruwa da roba, nayi alwala da wannan ruwan, an fahimta, na wanke hannayena, na wanke fuskata, na wanke kafata, duka a cikin robar, ba ga ruwan ba gashi, to shine alma'ul musta'mal.
Allahu akbar. Cikin roba.
Na cikin robar shine alma'ul musta'mal. Yadda ne muku wannan tambayar, haka liman ya mana ita lokacin da muka yi.
Da shi kan lewa.
Amma ni da yake na yi ziyatin a ɗaki kafin karatun jam'i, sai ce ban da kai.
Na'am. Da shi kan lewa.
Alma'ul musta'mal, ruwan da kai amfani da shi yayin yin alwala ko yayin yin wanka, shi ake nufi a fil wudu, cikin alwala, wal ghusli, ko yayin yin wanka, tahurun, mai tsarki ne shi. Wannan karatun ba za ka fuskanci me ake nufi ba mu da muke da ruwa. Shi yasa ko wancan karatun da ya ce lakin yukrahu idza wujida ghayru, wancan ruwa da ake magana da dasa ai kaɗan ta shiga bata jirkita shi ba, aka ce mai tsarki ne, zaka iya aiki da shi, amma an wato makruhi ne. An fahimta? Wani zai ga to dan me a ce mana kai tsaye a zub da shi a yi amfani da wani? A'a, akwai inda ruwan yana da kimar da kai idan ba kai rayuwa irin wannan wajen ba, ba za ka fahimce ta. An fahimta? Akwai wanda ruwa shine abu mafi wahala a wajensu, wanda abin da ya kamata ya zama the most accessible, abin da za su samu fiye da komai a rayuwa, su kuma a wajensu ya fi komai wahala. Sai sun yi tafiya kilometers masu tsayin gaske sannan za su je su ɗebo ruwa. Dole tattalinsu da ruwa ya bambanta da namu, dole su yi taka tsantsan wajen amfani da shi. Haka ne? To su ma irin waɗannan addini bai basu ba, ga karatu su dan su ake wannan karatu. Kai ma kana iya tsintar kanka irin wannan yanayin, lokacin da gidanka ba ruwa, rijiya ta kafe, bowal ɗin ku ta lalace, masu ruwa babu su ma, ya za ka yi a wannan lokacin? Da haka kowane irin yanayi Wanda za mu iya tsintar kanmu a ciki, ko wani mu zai iya tsintar kanmu a ciki. Za ka ga shari'a tuntuni ta riga mu tukunya kofi. Ana ganewa? To shine maganar da ake. Don haka yanzu wanda yake da ruwa jarka ɗaya kacal a gidansa, jarka ɗaya ba za ta ishi dukkanin gida su yi alwala ba. Ga lokacin sallah yayi, ga kuma ruwa, amma ba zai wadatar da su ba. Da farko dai ba za su yi hukuncin rashin ruwa ba, ballantana su buga taimama, dan ga ruwan suna da shi. Me za su yi a wannan lokacin? Wannan formula ita za su yi apply. Kai tsaye su ɗauko roba su yi alwala da ruwan, kowa ya yi. In wata sallar ta kuma zagayewa, ruwan da ka yi alwala da shi da wanda ya cikin roba ka kuma ɗaukowa kai. In wata sallar ta kuma zuwa, ka kuma amfani da shi. Ana ganewa? To shine al-ma'ul musta'mal. Da haka wal ma'ul musta'mal fil wudu wal ghusli tahurun, shi ma mai tsarki ne. Amma yukrahu at-tathiru bihi, an karhanta yin tsarki da shi ma'a wujudi ghairi, tare da samun wani ruwan. Idan har da wani ruwan, an fahimta, kamar dai karatun da ya wuce na baya, to makruhi ne kai amfani da wannan ruwan. Bi ma'ana mafi kyau kar kai amfani da shi, ka je kai amfani da wanda kake da shi. Eh, ana ganewa?
Na'am.
Na zauna a wani ƙauye a cikin Nijar, ana kiran ƙauye Innafisawa. Innafisawa. Innafisawa tana cikin jihar Abalak, afwan, Abalak gari ne, tana cikin jihar Tawa. Tana cikin jihar Tawa. A wannan zaman da na yi, kullum da safe zan gansu sun haɗa jakai biyu, ko na jaki da amalankensa, sun tafi ɗebo ruwa. Su je su dawo. Wata rana ce zan bi su. Ni na ce ma zan ja amalanken. Ban taɓa ja ba, ba na ce bari na ja. Da muka tafi da su, daga ƙarshe sauke ni suka yi a hanya. Na jira su sai da suka ɗebo ruwan suka juyo suka ɗauko ni muka ƙara su, ba zan iya kaiwa. Yanayin tafiyar da nisan wajen, ga rana ta safe, ga irin ƙarfin iska ta Nijar, ga Sahara. Sai wata bishiya suka samu, ce ajiye nan, suka ajiye ni da wani wanda ya raka ni, muka zauna muka jira su da suka je suka ɗebo ruwan sannan suka dawo. Wannan ana magana tafiya da dawowa kusan awa 3 fa ake magana. To ya kake tunani, ta ya waɗannan mutane ba za su tattalin ruwa ba, ta ya ba za su alkinta shi ba? Yadda ka san kimar ruwa kana tunanin ba su fi ka sansa ba, ba su fi ka sanin kimarsa ba. Da kai da su waye fi sanin wani? Waye fi sanin kimar ruwa?
So
Su suka fi sanin kimar. Jiya za ga ana tattalinsa, ana tattala shi. To wannan shine karatu.
Na'am.
Wa fil musta'mali fi ghairihi. An fahimta?
Na'am.
To wa fil musta'mali, a cikin kuma alma'il musta'mal, nan ma sai ka kaddara alma, ai wa fil ma'il musta'mal, a cikin ruwan da aka yi amfani da shi fi ghairihi, cikin waninsa, wani me, wani alola ko wani wanka. An fahimta? Kal musta'mali fi tabarrud, kamar ruwan da aka yi amfani da shi wajen jin sanyi. Ruwan da aka yi amfani da shi wajen dan jin sanyi. At-tabarrud shine kai wanka dan ka ji sanyi a jikinka. Shine wanka na al'ada ko? Wanka na al'ada, in zafi yayi zafi za ga muna yawan watsa ruwa. A shiga a watsa dan a fito a dan ji sanyi. In an kuma gumi, jiki ya kuma danko, a kuma komawa. To wannan shine ghuslu tabarrud. Eh, wanka dan a ji sanyi. To ruwan da aka yi amfani da shi dan irin wannan wankan shine hukuncinsa. Yanzu kai ne ka shiga roba kai irin wannan wankan, ko ka shiga jacuzzi kai irin wannan wankan, menene hukuncin ruwan wanda yake cikin wannan roba ko yake cikin wannan jacuzzi? An fahimta? Wa ghuslil juma'ati, ko kuma ba wanka kai na shari'a ba, wanka daga janaba kenan, ba alola kai da wannan ruwan ba, a'a, wanka ne na juma'a kai da wannan ruwan. An fahimta? Menene hukuncin kuma amfani da wannan ruwan? Shine ce qaulani, akwai maganganu guda biyu. Akwai maganganu guda biyu bil karaha. Alqaulul awwal bil karahati, zaka wato kaddara alqaulul awwal, zance na farko. In an ce zance a nan, in ka je qaulu ba, qaulu ba zance irin namu ba.
Na'am.
Eh, qaulu ana nufin fatawa, ana nufin ba da hukunci ga mas'ala. An fahimta? Eh, tare da masu tallan magani na ga wato su suka ce kaulani su ma da irin nasu istilahi. Ban sani ba ko akwai masu tallan magani a nan irin waɗannan. Za ka ji su da yawa a Kano In suka ce su kaulani a ma'anarsu saɓani, ko fasara musu kaulani aka yi da saɓani, Allah ala. Tare da in an ce kaulani maganganu ne guda biyu na fatawa, wani ya ci kaza, wani ya to kaga saɓanin kenan, amma sun shigar da ita cikin zance. Za ku ji wani mai tallan magani yana cewa idan kana kaulani kar ka siya.
Na'am.
Haƙori mai ciwo zo ka gwada.
Na'am.
Haƙori mai yoyo ko mai
Ƙara lafiya.
To idan kana kaulani, shi a wajensa ma'anar kaulani shakku. Idan kana shakku, kana taraddudi, hankalinka ya rabu biyu, to kar ka siya. To kaulani akwai fatawa guda biyu bil karaha. Fatawar farko karhanci, bi ma'ana yin wanka kuma yin wanka ko kuma yin amfani da irin wannan ruwan makruhi ne. Wa adamiha, akwai kuma fatawa da cewa a'a babu karhanci, bi ma'ana ya halatta. An fahimta? Da haka alhamdulillah sai mu bayar ko. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal.